Sake cewa ga sandar annabi ma ya samu. Wayannan mutane suna ganin mutuncin annabi. Kana ganin mutuncin annabi zaka mai ƙarya? A ina ka samu gashin sa? A ina ka samu sandarsa? In ban da ƙarya. Amma haka suke faɗa kuma haka ake bin su, saboda sun mai da mabiyansu wawaye. Amma akwai abin da in ka faɗa ya kamata a tambaye ka, ko ba haka ba? Yawa gafata malam da Allah, ina ka samu gashin nan? Kuma wanda mai imani ne iya ɗaukar gashin ya baka? Ina da gashin annabi a hannuna, wace irin luga za ka min in baka shi? Ni ina da gashin annabi a hannuna misali, kai kana da dubarar da za ka min in baka?
Ko mutuwa ya wasiya ce abin da shi da ita.
Anas dan Malik shine yake da sandar annabi Usayya, ai mun karanta, yar gajera, yace in ya rasu abin da shi da ita. Shi ko Anas in yace ya samu gashin annabi zamu yadda. Dalili, ko bacci annabi yake yana shiga gidansa yana fita tun yana ƙarami. Sannan idan annabi za shi bayi, shi zai ɗaukan masa buta ya aje a bakin bayi sai ya dawo. In annabi ya fito da ya hango shi zai rugo ya karɓi buta. Shekara 10 yana wa annabi hidima. Ashe in ya ce gashi da zoben annabi za a yadda, ko gashi da gashin annabi za a yadda, ko gashi da sanda annabi za a yadda. Amma wani mutum a Kano, la ilaha illallah, tsakani ga Allah akwai renin wayo ciki. Wannan ƙarya ne. Kuma shi musulunci wallahi komai rawaninka in kai ƙarya sunanta me? Ƙarya ce kawai. Jama'a muna ganewa? Ana yi ne da a ci me? A ci abinci kawai. To wai kuma wanda yake haka, wai shi yake tuhuman wani. Wannan maganar da kaga sun dage, maganar karama da sauransu, girman waliyai ake so a nuna maka. Shi yasa idan aka rena ka sai a ce ko Tijjani ko Inyasi ya bayyana ɗakin wata mata. Shi bai bayyana sai ɗakin mata aure. Ya bayyana ɗakin wata mata, sai a riƙa layi ana shiga ana bada wani abu. A ce ka gan shi, ya ce ya gan shi. In baka gani ba sai a ce kai munkiri ne. Ba haka ake faɗa ba? Kai tunda baka gani ba kai munkiri ne, da kai na Allah ne da ka gani. Sai dai ka fito ka ɗora kan ƙaryarsa ka ce ka me. Wallahi jama'a, musamman matasa, wallahi ku je ku yi karatun addini, a daina rena ku. Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan. Annabi ya ce duk wanda ya mun ƙarya da gangan falyatabawwa maqadahu minan nari. Annabi ya ce ranar lahira ya nemi wurin zaman sa ina? A wuta. Ya nemi wurin zaman sa a wuta. Allah ya gyara zuciyarmu. Jama'a wannan karatu don Allah kowa ya riƙe shi. Ya ce inna ma amarani rasulullahi an adfa laka yadan biyadin, ko an adfa ahu laka yadan biyadin. Annabi ya umarce ni in baka saƙon hannu da hannu, wa ana la ukhalifu amran li rasulillah. Ni ko ban saba wa annabi, ko ka karɓa ko na koma, ba na saba wa annabi. Faqala Kisra li rijalihi, sai Kisra ya ce wa mutanensa utrukuhu yadnu minni, ku ƙyale shi ya matso kusa da ni, wannan dan taurin kai ne, ku banni da shi, ku bar shi ya matso, shine ku ƙyale shi ya zo. To kaji, ai in dai muna so mu yi daraja kawai mu koma bin annabi. Musulmi wallahi in dai muna so mu yi daraja, duk abin da annabi ya koyar da mu mu tsaya kan shi. Ana ganewa? In dai muna so mu yi daraja. Thumma da'a Kisra katiban arabiyyan, sannan Kisra ya kira wani marubuci balarabe wanda ya iya rubutu da karatu min ahlil Hira, mutanen Hira, wa amarahu an yafudda alkitaba baina yadayhi, ya umarce shi ya kwance wasikar. Wasiƙa tana zuwa ne a ɗaure ko a ƙulle, kamar yanzu da ake sa a yi silin ko, ya ce to ya yage ya buɗe a gani. Wa an ya qara'ahu alaihi, cewa ya karanta masa wasiƙa. Yanzu ga wasiƙar annabi za a karanta, sai yanzu wasiƙar ta zo inda za a yi mai, za a karanta ta, yace to ya karanta masa. Fa idza fihi, ana buɗe wasiƙa, abinda aka gani na farko, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Min Muhammadin Rasulillah, daga Muhammad Rasulullah, ila Kisra azimi Farisa, zuwa ga Kisra sarkin Farisa. Salamun ala man ittaba alhuda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ainihin Wato ya bi shari'a, shine salamun ala man ittaba al-huda. Jama'a, mun saurari wasiƙar? An ce nukuta nukuta nukuta, bi ma'ana kaman dash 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 haka ko? Me haka yake nufi? Yanzu an kawo mana abin da ya kamata mu gane a wasiƙar. Yanzu wasiƙa ta fara da me? Sunan wa? Sunan Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Sai aka ce min Muhammadin Rasulillah. Sunan waye ya zo na biyu? Sunan manzan Allah. Zuwa gawa? Zuwa ga Kisra. Fama in sami a Kisra minar risalati hadha al-miqdar. Ai Kisra yana jin dan wannan farkon na wasiƙar, yana jin iyanan kawai. Hatta ishta'alat narul ghadabi fi sadrihi. Haba, ai wutar fushi sai ta ruru a zuciyar shi, ran shi ya ɓaci. Fa hamarra wajahu, fuskarsa ta yi jawur. Wantafakhat audajuhu, jijiyoyinsa suka bayyana. Idan mutum ran shi ya ɓaci, za ka jijiyar goshi, jijiyar wuya. Ran Kisra ya ɓaci, ya shiga wani irin mummunan fushi. Li'annar rasula alaihi salatu wassalam ba da bi nafsihi. Laifin shine annabi ya fara kiran sunansa kafin sunan Kisra. Ya ce min Muhammadin Rasulillah, bai ce ila Kisra ba. Ana ganewa? Sai ce min Muhammadin. To farawa da sunansa, ransa ya ɓaci. Fajazabar risalata min yadi katibihi, ya fincike wannan wasiƙa daga hannun wannan mai karatu, ya ainihin ƙwace. Wa ja'ala yumazziquha, ya ci gaba da yayyagawa yana kekkaitawa, duna an ya alama ma fiha, ba tare da ya san abin da ke cikin wasiƙar ba. Fushi, kaga fushi bala'i ne, ciwo ne kawai. Ni abin da ɗauka fushi ciwo ne. Ana ganewa? Yawwa, yanzu me na fushi a nan? Me abin fushi a nan? Ya saba ana mai wasiƙa ya ji sunan shi ne farko, to yau ya ɗan ji bambanci, sai ya haƙura ya saurara ko a gama. Ran shi ya ɓaci, ya kama wasiƙan na yana yagata, yana yagata. Wa huwa yasihu, yana ƙara, yana ihu, yana hayaniya. A yaktubu li bi hadha, kamar ni zai rubuto ma irin wannan wasiƙa, wa huwa abdi, alhalin bawana ne. La ilaha illallah. Amma wannan ba da kan gado. Wai annabi ne bawansa. Kamar da yadda turawan nan suke kallon mu yau, tamkar bayinsu. Ka amma wannan bai sa wato abin da ake cewa yaro bai san wuta ba. A yaktubu li bi hadha, ni zai rubuta wa irin wannan wasiƙa, wa huwa abdi, alhalin bawana ne. Balarabe daga Sahara. Sun ɗauki larabawan ba komi ba, ya san su ne manya a duniya, bai san Allah ya canja ba. Allah ya aiko annabi Muhammad, ya karɓe duniyar daga hannun waɗannan ya danƙa ma waɗancan. Lokaci kawai ake jira a yi canji, za a miƙa mulki. Kai, wato akwai abin da in ka ga wani mutum ka san sai dai ka bashi a mai ɓaro ta kawai. Yana ƙugi, yana hayaniya. Ayaktubu li bi hadha wa huwa abdi. Thumma amara bi Abdullahi ibn Huzafata an yukhraja min majlisihi fa ukhraj. Ya ba da umarni, ku fitan min da wanda ya kawo min wasiƙan nan, ku min waje da shi. Ta Allah ya taimake shi bai ce a fulla kan shi ba. Ku yi min waje da shi. Aka kama shi aka yi waje da shi. Ya zo da magana da ta ɓata wa sarki rai. A yi waje da shi. Fakaraja Abdullahi ibn Huzafata min majalisi Kisra. Abdullahi dan Huzafa ya fita daga majalisin Kisra, wa huwa la yadri ma yaf'alu Allahu lahu, bai san abin da Allah zai da shi ba. Eh, ayi qutalu, kashe shi za a yi, am yutraku hurran dalikan, ko dai za a ƙyale shi ya koma gida lafiya. Ana ganewa? Ko dai za a ƙyale shi ya koma gida lami lafiya. Lakinnahu ma labisa an qala, ba a daɗe ba ya buɗe baki ya ce wallahi ma ubali ala ayyi halin akunu. Ya ce kai wallahi ban damu ba, ko mai ma zai faru ya faru, ba da an addaito kitaba rasulillahi, bayan na riga na isar da saƙon manzon Allah, duk ma abin da zai faru ya faru. Wa rakiba rahilatahu wa dalaka, ya hau abin hawansa ya kama hanya. Ba a ce ya tafi ba, amma kai ka san abubuwa sun ɓaci, in ka samu inda za ka sulale kai me ka sulale.
Amma ta riga ta me? Yanzu wannan da zai ga annabi kusa da shi a zai iya kai mashi bugu ko? Ko ba haka ba? Takarda ma kamar ya cinye ta yana yayyagawa. Hai malam, mulki bala'i ne. Idan Allah bai jarabce ka da mulki ba, wallahi ka gode wa Allah. Walamma sakata an Kisra al-ghadab, a lokacin da fushi ya sauka daga zuciyar Kisra, amara bi an yudkhala alaihi Abdullahi, ya ce yanzu a shigo min da bakon nan dai, a dai shigo da shi, yanzu ta bakinsa, yanzu ya riga ya me ya sako. Falam yujad, aka nemi Abdullahi dan Huzafa ba a gan shi ba. Aka duba, aka duba, ina yake, ba a gan shi ba. Faltamasuhu falam yaqifu lahu ala athar, suka lalibe shi babu inda suka ji shi. Fatalabuhu fi tariqi ila jaziratil arabi, suka ci gaba da neman shi har yankin Larabawa, aka tura sojoji. Fawajaduhu qad sabaqa, suka same shi ya riga ya ƙetare. Kai ku yayi wasa, waɗannan mutane suka damƙe shi, ba ya shiga uku ba. To fa haka aka yi. Wasiƙar annabi ce aka yi wa haka. Amma Kisra, haka ne ko? Falamma qadima Abdullahi ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, yanzu ga Abdullahi ya dawo wajen manzon Allah. Bayan ya zo wajen annabi sai yake ba annabi labari. Ana ganewa? Akhbarahu bima kana min amri Kisra, ya laburta masa labarin Kisra wa tamziqihil kitab, da yanda ya kekketa littafinsa ya yayyaga. Fama zada alaihi salatu wa salamu an kala, annabi bai ƙara wata magana ba illa kawai ya ce mazzaqallahu mulkahu. Annabi ya ce Allah ya kekketa mulkinsa, Allah ya yayyaga mulkinsa. Yadda ya wulaƙanta wasiƙar annabi ya kekketa ta, annabi ya ce mazzaqallahu mulkahu. Wallahi duk wanda annabi ya masa wannan addu'a an kawo ƙarshen shi, sai dai a jira lokaci. Amma ya gama yawo, tunda ai wulakanci ya yi wa annabin. Ko idan mutum ya aiko maka da wasiƙa, ai ka bari ka ji har ƙarshe. Kuma ɗan aike ya ɗan aike ne, sai ka rubuta abin da kake so, kai ma ka rubuta ka aika. Amma ya kama ya kekketa ya yaga, nan take annabi ya mai addu'a ya ce mazzakallahu mulkahu, Allah ya kekketa mulkinsa. To yanzu Kisra shikenan ya kyala annabi haka? A'a. Wa amma Kisra faqad kataba ila Bazana. Nan take Kisra ya rubuta wasiƙa zuwa ga Bazana na'ibihi alal Yaman, ɗaya daga cikin mataimakansa a Yaman. Yana da wani babba a Yaman, ƙasar Larabawa ce. To in yana da wata magana da Larabawa sai ya magana da wannan na Yaman ɗin, shi kuma sai ya aike zuwa ga shugabannin Larabawa, sai a yi abin da ake so. Umarni ya zo daga me? Sama. Ya rubuta wa Bazana, ani ba'ath ila hadha ar-rajul alladhi dhahara fil Hijazi rajulaini jaladaini. Ina baka umarni ka aika ma wannan mutum da ya bayyana a jazirar Larabawa a Hijaz, yankin Makka da Madina, wani mutum ya bayyana, ina baka umarni ka aika mai rajulaini jaladaini, ka aika mai mutane biyu kacal, maza guda biyu masu ƙarfi, min indika, daga wurinka. Bi ma'ana ma aikin ba da kanshi zai yi ba, sai dai ya sa na ƙasa da shi yayi mai ayi. Wa murhuma, ka umarce su an ya atiyani bihi, ka ce su je su ɗauko min mutumin nan. Wai a ɗauko annabi, la ilaha illallah. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Wato arne arne ne malam. Wato iyayenmu da suke cewa arne akwai fa hikima. A to a'a, yanzu in ba rashin hankali ba, mutumin da ya taso da ɗan aike ya aiko maka wasiƙa, ai ka san babba ne a inda yake. Amma wai a aika mutum biyu masu ƙarfi, rajulaini jaladaini, mutane biyu masu ƙarfi, wa murhuma, ka umarce su an yi atiyani bihi, su ɗauko shi su kawo min shi. Ai ko yaro ne, ina ga ba haka za ka yi ba. A ɗauko shi fa, ku duba magana, an yi atiyani bihi. Magana fa ake ta annabi Muhammad. Kai, manzon Allah ya gwagwarmaya, annabi ya yi fama, mutane marasa hankali, annabi ya ta haƙuri. Wai a ɗauko annabi. Kai, wannan magana malam in banda a karatu ne ai ba ta faɗuwa. Annabi ya wuce a mai haka nan, wane mutum? Ya ce wai a je a ɗauko shi. Fa ba'atha Bazanu rajulaini min khirati rijalihi.
Ba za na yabi umarni, ya zaɓi ƙatta guda biyu zaɓaɓɓu, ya aika su ila rasulillahi, zuwa ga manzan Allah. Wa hammalahuma risalatan lahu, ya haɗa su da wasiƙa su kai masa, ya amuruhu fiha bi an yansarifa ma'ahuma ila liqa'i Kisra duna ibta. Yana ba shi umarni a cikin wasiƙar, da wasiƙar nan ta zo hannunka, ka bi mutanen nan da sauri a je wajen Kisra, ba ɓata lokaci. Kai, la ilaha illallah, wa duna ibta, babu ɓata lokaci, nan take wasiƙar na isowa ku tashi ku tafi. Hai, wanda irin umarni. Wa talaba ila rajulaini an yaqifa ala khabarin nabiyyi alaihi salatu wasalam. Ya umarci mutane biyun nan ba kadai su ɗauko annabi ba, a'a, labarin annabin ma su ɗan lallabo su sassamo labari, wai waye shi ma? Dan yanzu abin da ya ba baza na mamaki, yadda annabi ya tsallake shi har ya aika wasiƙa can sama, baza na yayi mamaki. To kuma sai ga umarni daga sama, umarni mai zafi, a je a zo da annabin, a je a zo da shi. Don haka a nemo labarinsa, wa an yastaksiya amrahu, su yi bincike, al-istiksa, bincike akan lamarin annabi, wa an ya atiyahu bima yaqifani alaihi min ma'lumat, su zo masa da abin da suka samu na duk wani information, su yi investigation, su zo da information, duk abin da suka samu na bayanai, wane ne shi, dan wane ne, wace kabila yake, yaushe aka haife shi, duk bayanansa a tattaro a kawo headquarter. To kaji jama'a, na ganewa? Ai kaga kaka tsara kaka akwai kai. Wato yanzu da za a ga maciji a nan, mu muna guduwa, yaro yana wasa da shi. Me yasa za mu gudu? Mun san haɗari shi. Me yasa yaro zai je ya ɗauka? Bai san me ko ba haka ba? Yaro in ba kunama ta ɗana mushi ba, ɗauka zai abun wasa ne. Amma idan ya taɓa ta ɗanɗana mashi, yanzu ya nemi ɗakin uwar shi ko? To abin da wa'annan arna za su kenan. Ana ganewa? Wato ka duba fa, duk duniya Allah bai taɓa yin wani ɗa mai gatan manzan Allah ba. Wai kana zaune a wata kujera ka ce a je a ɗauko annabi. Ai duk wanda ka ji nan ka ce kai, ban san waye ba, ba irin haka ya kamata. Dama da mutuntawa ne ka aika mai da wasiƙa cewa kana gayyata shi wani biki naka ko wani abu, in ya zo sai ku haɗu ku tattauna, ko ba haka ba? To amma ce a je a zo da shi, kuma a aika mutum biyu masu ƙarfi kenan, dambe za a yi. Duk su samo labari. Kharaja rajulani yughidhani saira, mutane biyu nan suka tafi suna cin tafiya, su yi sama su yi ƙasa, tudu da kwari, hatta balaga Ta'ifa, sai da suka zo Ta'ifa. Ai mun san Ta'ifa ko? Garin da aka jefi manzon Allah. Ta'if yana nan kusa da ina? Kusa da Makka yake. Gari ne kusa da Makka, 'yan kilomita ne kaɗan kusa da Makka. Fawajada rijalan tujjaran min Quraishin, sai suka fara haɗuwa da maƙiyan annabi. To kun ji maƙiyan annabi, in ba ku san su ba, su ne kafirai. In ka ji an ce maƙiyin annabi, to kafiri kenan, ko ba haka ba? Waɗannan su ne suke yaƙan annabi, annabi yana yaƙar su. Don haka me ya faru? Nan take suka fara haɗuwa da waɗannan Qurayshawa. Fasa'alahum an Muhammadin alaihi salatu wasalam, suka tambaye su, kun san wani mutum da ake kira Muhammadu? Faƙalu, suka ce, huwa fi Yathriba, mun san shi, amma yanzu ya yi hijira ya ban nan ya koma Yathriba, nan gaban ku akwai tafiya kilomita kamar 450. Ya an gane? Huwa fi Yathriba, yana can Yathriba, lokacin sunan Madina kenan. Tsakanin Makka da Madina ai malam sai ka gaji, musamman direbobin su ba sa sauri. An ba su umarni su tafi a hankali, wai a tafi da mahajjaci a hankali, sai direba ya riƙa tafiya mai keke ma na iya zuwa shille shi. Kuma duk ihun da za ku mai ya dai ta hajji shi dai ba zai kara ba. Sai dai kawai da ke da kuɗin sana gana shiga ƙaramin mota, irin ka shiga ƙaramin mota ka ɗauki shata, shi ko wannan ya ta filfilawa da kai. Amma in dai wannan bas ɗin ce babba, kuma yadda aka ba shi doka wuri biyun nan zai tsaya, kamar kilomita 100 za a tsaya a yi wanka, a yi sallah. Wuri ne da aka yi, mutanen nan suna da kirki mala. Gwamnati kamar kilomita 100 gwamnati ta gina wurin da za a tsaya kai wanka, in bacci direba yake ji ya yi bacci ya ɗan gyagije, in abinci za ka ci akwai shi, ga wurin wanka, ga wurin alwala, ga wurin sallah, ga wurin hutawa.
Abubuwa da yawa. Idan ka ji mutum yana zagin gwamnatin Saudiya, bai san su ba ne. In ka je za ka gane cewa wa'yancan 'yan aljanna ne, naka ne dai abin zagi, su ma kaka zage su. E, ko ba haka ba? Duk abin da kake nema gwamnatin Saudiya ta yi. Idan za a yi titi, maimakon a tsaye da ku a kashe titin a fara gina titi, a'a, sai an yi temporary, an ba da alternative, ga inda za ku riƙa bi, kuma kwalta lafiya lau za a yi, amma temporary ce, ku riƙa bi kafin a gyara wannan. Malam, mutanen abin da suke wa addini, malam, da al'umma, malam, ko da kana jin zafin su, in ka ga abin da suke zaka sai sa can ba su zagin shugabanni. Ba matsalar ruwa, ba matsalar wuta, ba matsalar asibiti, babu abin da zai tada maka hankali. Gari ya waye kawai ka fito da ɗanka bakin hanya, bus za ta ɗauke shi ta gwamnati ta kai shi makaranta. Can kuma makarantar da AC da hutu, in an gama sake ɗauko shi a dawo da shi. An baka ƙofar da zaka zagi shugaba? Amma mu ka je asibiti emergency, an ce ba dakta. Emergency fa mutuwa za yi, amana ba dakta. Mu ba haka ake ba? Wallahi malam, mutanen nan kadamat da suke wa addini, daga nan zuwa nan an aje injiniya mai kula da wuta, shi iyakacin shi daga bangon nan zuwa bangon nan, duk gulob da ya tsaya ya gyara, wutar da ta ɓaci ya gyara, kuma zai aiki awa 6, awa 8. Ɗan sanda aikin awa 8 yake yi. Ɗan sanda zai fito aiki, in yi awa 8 sai ya sa jallabe shi koma gida, ya tashi aiki sai gobe. Sai wani ya zauna kuma zai shiga cikin mota ne ya kunna AC yana jiran wani abu da ya faru a matsayin shi na ɗan sanda. Malam, mu ko ɗan sanda da ka gan shi a firgice, a yamutse, a cikin wani irin tashin hankali. Abin ba ɗaya ba ne, eh, ba ɗaya ba ne. Amma an zo nan garin waye sai ka ji mutum ya zo yana zagin shugabannin Saudiya, kuma hada waɗanda aka taimaka fa. Babu wanda zai bar Najeriya tafi Saudiya ya dawo face taimakon mutanen nan ya shafe shi. Sai sun taimake ka, in ma bi tariqatin wa in ma bi ukhra. Ya kamata a ce mutum ya zama mai godiya. Wallahi abin da mutanen nan suke, malam, ban ma san ni wani gefe zan yi maganar su ba, ban san wani gefe zan yi maganar su ba, sai dai ka roki Allah ya saka musu da alkhairi. A ce masallaci na Makka da Madina suna da wutar lantarki reserve wanda ba a aiki da ita, ajewa aka yi, 10,000 megawatt. Mu Najeriya gaba ɗaya ba 10,000 megawatt ɗin, amma su masallatan kawai kada a yi rashin wuta. Mutum ya shiga bayi ya kace-kace da bayin, ya fita ga mai wankewa nan ya wanke, ba zai ce ma dan me kai kace-kace da shi ba. Ka dai fita kawai ka bashi wuri ya wanke. Wani ya zo ya musu bayan gida a daidai harami, irin kaman gudawa haka, ya ƙwace masa. Nan take su zo su sa igiyan nan su tara wurin, riƙa zagayewa. Nan take a zo a sa wani ruwa a watsa, mota ta bi ta kai a wanke, wannan ya bi a sa turare a gyara, a dawo da gurin ya bushe yanzu, kuma a ci gaba da amfani da shi. In Zamzam za ka sha, gaya nan masallaci lafiya lauga, masu 24 hours masu shara da gyara. Wato in ka Saudiya, malam, ba wasa ba ne. Amma wane ne sun biye wa Turawa sun lalace, sharrin su kawai kake gani, saboda kai ba abin da kake gani sai sharri. Ko ba haka ba? Sun biye wa Turawa sun lalace, sun yi kaza, a kai ne ka lalace, amma su ba su lalace yadda kake zato ba. Don duk mutumin da ya mutunta addini ai bai lalace ba ko? Allah ka gyara zuciyarmu. Matasa, ku yi taka tsantsan da propaganda. Kai fatan Allah ya baka iko ka je Saudiyan nan umara ko hajji, idan ka ya gane maka abin da gwamnatin nan take wa addini. Abin da muka lissafa, sun kashe dala biliyan 600 suke kashewa a shekara. Dala biliyan 600 ko da 70 ne a wajen maintenance na masallatan nan guda biyu. Dala biliyan 600. Kuma da kaje za ga lalle kuɗin zai tafi a gurin, saboda hidimar da ake yi, musamman ma tausi'ar da ake yanzu, abin da ake kashe wa'annan masallatan. Ka fada can karkashi ka ganin parking space ne iya gani idan ka, fi sabilillahi akai shimfiɗa. Kai malam, ban san ma me za a faɗa wa mutum yana nan Najeriya yana kunduma musu zagi, shi ko masallacin unguwarsu ma bai share ba. Ko ba gaba. Allah ya gyara zuciyarmu. To yanzu ga yana an zo an iso wurin ko suka ce wai annabi yana Yathriba. Annabi yana ina? Yana Yathriba.
Wato in Allah ya jarabe ka, aka zo tambaya halinka ko neman aure kake yi, aka fada wajen makiyinka. Misali kana neman aure, da aka zo binciken ka sai aka fada hannun makiyin, ce a a a a wannan to Allah dai mai shirya bawa, kila nan gaba ko haka ba, kila nan gaba Allah ya shirya shi. A to yanzu kenan ba shiryayye bane. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama an faɗo hannun makiyansa Qurayshawa, ana tambayar su ina annabi yake. Idan kaga ana neman mutum da sharri, kar ka ce ka san da yake. Yanzu za ga 'yan sanda da makami sun zo neman wani, kawai sai ka ce baka sani ba, ni ban ma san shi ba. Shikenan su je su nema, su aka biya kuɗi su nemo shi, ko ba haka ba? Kai ba ruwanka, amma ba ka riƙa jin daɗi ba. Eh, gidan suna nan da kayi kwana hannun dama. Alkhairi ake saurin nuna mutum, ba a sharri ba. An lura? Alkhairi ake nuna mutum, ba a nuna sha sharri. Yanzu duk wanda ka ɗebo 'yan sanda ku zo mu je kai ku gidan, ai bai mantawa da kai har filin alkiyama. Ko ba haka ba? Yana kai mai sallama ya leko ya ganka tare da 'yan sanda, kai ka kawo su. So da haka suka ce annabi yana Yasrifa, wato Yasriba. Thumma madad tujaru ila Makka farihi na mustabshirina. Waɗannan 'yan kasuwa suka ruga Makka da gudu suna bushara, wa ja'alu ko yuhanni'una Quraishan, suna wa Quraishawa barka. Wa yaquluna, suna cewa qurru ainan, qurru ainan, ku kwantar da hankali, hankalinku ya kwanta, eh, ku kwantar da hankalinku, fa inna Kisra qad tasadda li Muhammadin. Yanzu Kisra ya tasa Muhammadu a gaba. Abin da yasa yadda suka rubuta ko yadda aka faɗa nake kawo, ana ganewa. Fa inna Kisra qad tasadda li Muhammadin, yanzu Kisra ya tasa Muhammadu a gaba. Ba dai kuna yaƙi da shi ba, to yanzu an samu wanda zai murƙushe shi, a faɗa su kenan ko? Ba su san waye manzon Allah ba. Wa kafakum sharrahu. Kai, wannan magana ba ta fassarwa ta daɗi. Bi ma'ana dai kawai zai muku dai kamar ka ce zai muku maganin sa. Dan ƙarancin kun dai gane magana? Eh, ba na so in fassara wannan magana, ba daɗi a baka, amma na san za ku fahimta ai. Yawwa. Amma rajulani fayamma ma wajahihima shatar al-Madina. Waɗannan katta guda biyu da suka yo Makka, babban birnin abin nan Hijazu kenan ko, sai suka karkata suka yi Madina, saboda umarni aka ba su ba hutu, suka yi Madina. Hatta idza balagaha, iso wasu Madina ke da wuya, hatta laqiya nabiyya alaihi salatu wasalam. Ganin annabi baya da wuya, suna zuwa suka gamu da annabi. Wa dafa ilaihi risalata Bazana, suka miƙa musu, wato suka miƙa wa manzon Allah risala, abin nan wasiƙar Bazana. Wa qala lahu, suka ce masa, wa qala lahu, ba wa qala ba, na zubi ne ko? Wa qala lahu, ina ɗaliban Arabiya, ba wa qala ba, wa qala lahu inna malikal muluki. Wannan sabo ne, amma haka suka rubuta, sarkin sarakuna Kisra ka taba ila malikina, ya rubuto zuwa ga sarkinmu. Kuna jin magana? Sarki Kisra, sarkin sarakuna, ya rubuto wasiƙa zuwa ga sarkinmu Bazana kenan. An yaba afa ilaika man ya'ti bika, man ya'ti bika, man ya'tihi bika, cewa a aiko wanda zai ɗauko ka, wanda zai kawo ka. Wa kada atainaka litantalika ma'ana ilaihi, yanzu gashi mun zo, mu ne masu ɗauko ka din, mun zo ne dan ka tafi tare da mu. Fa in ajabtana, idan baka yi mana gardama ba, tsohon karatun 'yan sanda, eh, zo mu je tambayar ka kawai sai kuma gaba 'yan sanda, idan ɗan sanda ya zo kama ka zai ce a karka damu, kawai tambayoyi za a yi maka. Idan ka je kusa da gurin sai.